الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، za mu tashi darasi na 129 a cikin karatunmu na Almuwatta ta Imam Malik. Yau 14 ga watan Al-Muharram, hijira ta 1444, 12 ga watan 8, shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu tashi babi na 349, muna cikin Kitabul Fara'id. Yau za mu tashi mirasul ikhwa lil um. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب ميراث الإخوة للأم.
Na'am, ya ce babu mirathil ikhwati lil um, babun gadan yan uwa ta fuskar uwa, yan uwa li ummai wanda suke uwa ɗaya amma a uba kowa da nasa, yan uwa ta ɓangaren uwa, su ma suna da gado. To wannan shine bayanin gadon su. Su ma suna daga cikin ashabul furu, waɗanda suke da yankakken kaso, suna da farali nasu, suna daga cikin masu farali. Na'am, mun yi gadon a wancan mako, mun yi gadon mahaifi da mahaifiya. Mahaifiya tana daga cikin masu gado da farali. Mahaifi yana gado da farali, yana gado da ta'asibi. Mun ji halin da yake yin gado da farali kawai, da halin da yake gado da asibanci, da kuma halin da kai ne ka kawo matsalar ko kamata yayin da ya yi sulus ya zamanto ya yi gado da sudusi farali, sudusi ya zamanto ta'asibi. Saboda haka yana gado da dukkan ɓangaren biyu. Mun yi gadon miji da gadon matar aure, mun yi gadon ‘ya'ya na tsatso, yanzu kuma za mu yi gadon ‘yan uwa li'ummai, su ma suna daga cikin ashabul furud, masu farali. Na'am.
قال مالك:
Imamu Malik ya ce:
الأمر المجتمع عليه عندنا
Al'amari wanda yake abin gamuwa a kansa a wajenmu, wato mu mutanen Madina, malaman Madina, akan abin da suke a kai.
أن الإخوة للأم
Cewa ‘yan uwa waɗanda suke li'ummai
لا يرثون مع الولد ولا مع ولد الأبناء ولا كانوا أو إناثا شيئا.
Ba sa cin gadon komai ma'alwalad, tare da ɗa, da tare da ɗa na tsatso, wala ma'a waladil abna, wala tare da ‘ya'yan ‘ya'ya maza, zukranan kanu au inatha, maza ne suka kasance ko mata. Wannan sharaɗi biyu kenan da wato da sharaɗin gadonsu ya zamanto babu ɗa na tsatso. Ɗa na tsatso ya haɗa namiji ko mace. In akwai ɗa ko ‘ya, to ‘yan uwa li'ummai ba za su yi gado ba. Wala ma'a waladil abna, wala tare da ‘ya'yan ‘ya'ya maza, komai ƙasansu, jikoki na ‘ya'ya maza, ko maza ne ko mata ne, in akwai su, ‘yan uwan uwan wanda ya rasu ba za su ci gadonsa ba, komai ƙanƙantarsu, komai nisansu kuwa, ko tattaɓa kunne ne, in dai sun sauko daga mamacin ta fuskar ɗa namiji, to ‘ya'yansa, ‘ya'yan wannan ɗa namijin, jikokinsa kenan ta ɓangaren ɗansa na namiji, ɗansa namiji, ko maza ne ko mata ne, in akwai ko da ɗaya ne daga cikinsu, to ‘yan uwa li'ummai ba za su yi gado ba. To kun ji sharaɗi biyu kenan ko? Na'am.
ولا يرثون مع الأب ولا مع الجد أبي الأب شيئا.
Hakanan ba sa cin gado ma'al abi, tare da mahaifi, wala ma'al jaddi, hakanan ba sa cin gado tare da kaka. Zai fassara maka kakan da cewa abil abi, mahaifin mahaifi, wato ba mahaifin mahaifiya ba, mahaifin mahaifi, wa in ala, komai nisansa, in dai ta ɓangaren namiji, ta ɓangaren mahaifi ya taho, to in akwai shi, 'Ya'yan 'yan uwa, wato 'yan uwa li'ummai ba za su yi gado ba. Saboda haka dole sai ya zama gadon su sai idan babu asali babu far'i. Asali shine mahaifi da asalin mahaifi ta ɓangaren mahaifinsa kenan. Reshe su ne a ‘ya'ya da jikoki, amma wanda suka taho ta ɓangaren namiji. To idan akwai ɗaya daga cikinsu, in akwai ɗaya ba za su in akwai ɗaya ba za su yi gado ba. To shi yasa dama a kun ga daga nan za mu fitar da waɗanda suwaye suke hana ɗan uwa li ummi gado, sai mu fitar da su daga nan. Kaso nawa aka faɗa, irin nau'i nawa aka faɗa wanda suke hana ɗan uwa li ummi gado? Na'am, huɗu. Hudu ne ko biyu? Man Sirajo, biyu? A huɗu. Huɗu. Wanne ne na farko? Uba. Wai sai ka fara da uba maimakon ka fara yadda Maliku yayi. Eh? Shine asali. Ai kuma zaka duba kusanci. A wajen asibci wa yafi ƙarfi? A saboda haka da shi za a fara. Ɗa ɗaya kenan. To sai ɗan ɗa wa in nazala. To shi ɗan ɗa da kuka ce ɗan ɗa, wani irin ɗa? Namiji ko kuwa sai mace? Ɗan ɗa namiji. To shi ɗan na ɗan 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 namiji, shi ɗan ɗan wani iri ne? Ko mace ko namiji. Jika, ko mace ko namiji, in akwai shi, in dai ta ɓangaren ɗa ya to ɗa namiji ya gangaro daga mamacin, to yana yi masa hajabi, yana hana shi gado. To biyu kenan. Wane ne na uku? Uba. Uban mamaci idan akwai shi, ɗan uwansa li'ummi ba zai gado ba. Wane ne na huɗu? Kaka, mahaifin mahaifi. Mahaifin mahaifi. Mahaifin mahaifi komai nisansa, in akwai shi, ɗan uwa li'ummi ba zai gado ba. To waɗannan su ne guda huɗu da suke ma ɗan uwa li'ummi hajabi. Ɗan uwa li'ummi ɗin nan namiji ne ko ka har ƴan uwa li'ummiya ita ma hukuncin ta kenan? Eh? Ya na ji ne ba kwa faɗa da ƙarfi. Har mace hukuncin ɗaya ne, ko ɗan uwa li'ummi ko ƴar uwa li'ummi, kowanne ne daga cikinsu ba zai gado ba idan akwai ɗaya daga cikin waɗannan guda huɗu. An fahimta? To mu ci gaba.
وأنهم يرثون فيما سوى ذلك.
Wa annahum yarithuna fi ma siwa zalik, kuma cewar wannan daga cikin abin da aka yi ijma'i cewa suna yin gado fi ma siwa zalik, a cikin abin da yake sabanin wannan. In ba wannan surar ba, in babu, wato ma'ana idan babu waɗannan to za su yi gado. Idan babu waɗannan guda, idan babu su gabaki ɗayansu za su yi gado, ba idan babu ɗaya daga cikinsu ba. Ko? Tunda kowanne zai hana su gado, saboda haka sai sun zamanto gabaki ɗayansu babu su, babu ko ɗaya, sannan za su yi gado. An fahimta? To mu ci gaba.
يفرض للواحد منهم السدس.
Ana farlanta mana aya, ana yanka ma kowane ɗaya daga cikinsu as-sudus, kaso ɗaya cikin shida, shine rabon kowane ɗaya daga cikinsu.
ذكرا كان أو أنثى.
Namiji ne ya kasance ko mace ne, shi babu lizzakari mithlu hadhil unthayn, daidai suke da mace da namiji a nan daidai suke, kowannen su sudus za a bashi.
فإن كان اثنين.
Idan sun kasance su su biyu, wato ithnain su su biyu, wato maza biyu, ƴan uwa li ummai biyu, ko ƴan uwa li ummai mata biyu, ko ɗan uwa li ummi namiji da ƴar uwa li ummiya namiji. To in sun kasance su su biyu ne, aha,
فلكل واحد منهم السدس.
To kowane ɗaya daga cikinsu yana da sudusi. Kowane ɗaya daga cikinsu in su su biyu ne yana da sudusi. Aha.
فإن كانوا أكثر من ذلك.
Idan suka kasance sun fi haka yawa, wato sun fi biyu.
وهم شركاء
To su masu tarayya ne a cikin sulusi, a cikin kashi ɗaya cikin uku sai su raba shi. Ko da su su 10 ne, ba za a ba su sama da sulusi ba. Sulusi shine abin da za a ba su kasan ƴan uwa. In su su biyu ne, za su raba shi daidai wa daidai, sudusi sudusi. In su su uku ne, haka za su kasa shi kashi uku, kowa ya ɗauki kashi ɗaya cikin tara. Aha.
يقتسمونه بينهم بالسواء.
Bisawa ko bisawiya? Eh, bisawa'i. Eh, za su raba shi a tsakaninsu, ko dai ka ce bisawiya ko bisawa, duk masdari ne na sa a na duk masdari ne. Za su kasa shi tsakankaninsu daidai wa daida, wato babu zancen lizzakari mislu hadhil unsayin anan.
للذكر مثل حظ الأنثيين.
A'a, lizzakari mithlu hadhil unsa haka yake. A'a, lizzakari mithlu hadhil unsa haka yake a sharhin Zurqani. Wannan ku gyara shi, unsayin nan kuskure ne, kuskure ne, al'unsa ne. Sun ga shi a sharhin na Zurqani ya kawo shi daidai, lizzakari mithlu hadhil unsa, haka ne ake ba su. Nan babu lizzakari mithlu hadhil unsayin, namiji da mace duk ɗaya ne a ƴan uwa li ummai. Ba a ba ma namiji kaso biyu na mata kamar yadda ake wajen ƴan uwa shaƙiƙai. Ƴan uwa shaƙiƙai duk da yake ba mu zo su ba, amma za mu zo maganar su, za mu zo maganar su. Ba a yin lizzakari mithl hadhil unthayn kamar yadda ake a cikin ƴaƴa na tsatso in sun zamanto suna da yawa.
Ya shi gadon nan da aka raba wanda na kawo, wai ake ita shaƙiƙiya wanda ke ganin ai bai sun fi ta samu, ya ita da take shaƙiƙiya kuma wani bai za su fi ta samu. Wannan matsala da na kawo, mutum ya mutu ya bar ɗan uwa maza guda uku, mace ɗaya, shaƙiƙai, sai lu'ummai mata guda biyu, da aka ce za a raba ɗaya a ba su kaso uku, ɗaya a ba su kaso ɗaya, su kuma su jaji sai su raba kuma da zakar su can.
Su kace ya matsalar take?
Ya mutu ba shi da uwa ba uba.
Ba uwa ba uba ba ƴaƴa.
Sai shaƙiƙansa.
Shaƙiƙai.
Eh, maza guda uku, mace ɗaya.
Maza guda uku.
Eh, mace ɗaya.
Mace ɗaya. Aha. Eh.
Sai lu'ummai.
Eh.
Mata ne ƙwaya biyu.
Li'ummai.
Mata guda biyu.
Mata guda biyu.
Shine aka ce matsalar da uku ne.
Eh.
Za a raba.
Su li'ummai za su samu sulusi, za su raba tsakaninsu. Sauran sulusan kuma waɗannan za su ɗauka da asibci.
Eh, za su zama bakwai.
Eh.
Ita tana da ɗaya.
Eh, ƙwarai.
Lu'ummai sun fi ta samu.
Eh, sun fi ta samu.
Da aka ce ai saboda mazan nan da suka
Ba yadda za ta yi, ai fa ma baqiya fali aula zakarin fali aula rajulin zakar. Haka za ta ɗauka tunda suna da yawa, ban alaƙar su da mamacin duk ɗaya ne ta fuskar wato ubanta ya janyo mata ragin, ya janyo mata ragin raguwar gado, gadon nata yayi kaɗan. Na'am. Eh. Eh, za su raba da wancan mazan guda uku. Shine ai a ba daidai ba. Ai mun yi shi ne zakari mithlu hadhil unthayn. Shine ai muka ce za a kasa kaso bakwai. Zai ɗauki kaso ɗaya, su kuma mazan su ɗauki kaso shida, kowanne biyu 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 biyu. Kaga kasan namiji ya rubanya kasan mace. To kaga daga baya ita abin da za a bata kaso ɗaya cikin bakwai na sulusani. Ita kuma waccan, su kuma wayannan ƴan uwa li ummai, su nawa ne? Su biyu. Ka kowannen sa ya samu sudusi na dukiyar baki ɗaya. Ita ko subu'in sulusaini na dukiyar ma ta samu. Ba dama kuma a cikin wannan matsalar ta ce hab anna abana hajara, a ɗauka mahaifin namu dutse ne, ce na fasa cin gadon ta hanyar mahaifin, ni zan zo in ci ta hanyar mahaifiya. Ba dama ta yi wannan. Na'am, ban ji ba. Ya ba za ta ci gaba ɗaya ba, dole tana da kaso ai, amma ba za ta samu kaso ba sai abin da ya ragu, saboda ƴan uwanta maza ai su suka janyo mata.
Da babu ƴan uwa maza, kaga rabin dukiya za a bata. Na'am. Wala hanisu ma tarak. Na'am. Na'am.
وذلك أن الله تبارك وتعالى
To bayanin wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa fi kitabihi, a cikin littafinsa Alqur'ani, wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhuma as-sudus fa in kanu akthara min dhalika fahum shuraka'u fi thuluth.
وإن كان
Kaga Allah ta'ala ya ce idan mutum ya kasance ana cin gadansa a halin kasancewarsa kalala. Kalala shine wanda yake ba shi da ɗa, ba shi da mahaifi, komai nisansa, ɗan kuma komai ƙasansa. Wannan shine kalala. Su ne guda hudun da muka fitar. Eh? To shine kalala. Walahu akhun aw ukhtun, kuma yana da ɗan uwa ko ƴar uwa. Falikulli wahidin minhuma sudus, to kowanne ɗaya daga cikin su yana da sudusi. Fa in kanu akthara min dhalik, in sun kasance sun fi haka yawa, fahum shuraka'u fi thuluth, to su masu tarayya ne a cikin thuluthi. To wannan shine hujjar. Wannan shine hujjar kamar yanda wannan ayar ta bayyana. To wannan matsalar ijma'i ce, duk da Malik ya ambaci ijma'un ahlul Madina, amma Ibn Abdul Barr ya nuna kan cewa wannan matsala ijma'i ce ma ta malamai gabaki ɗaya, ba kawai ta malaman Madina ba. Cewar walahu akhun aw ukhtun a cikin wannan ayar, abin da ake nufi da shi al akh li um wal ukht li um, ƴan uwa li ummai da ƴan uwa li abai. Abinda yasa kuwa, saboda su ƴan uwa shaƙiƙai ko li'abbai a hali irin wannan su ne suke zamantowa asibai, su ne suke zamantowa asibai. Idan ya zamanto babu mahaifi ba ɗa, to su ne za su ci gadon dukiya gaba ɗaya. Saboda haka ba zai yiwu ba a ce kuma su ne ake nufi da cewa falikulli wahidin minhum as-sudus. Da kuma wannan mahallin ijma'i ne. Li ummai, eh, ƴan uwa li wannan su ƴan uwa shaƙiƙai da li'abbai, ƴan uwa shaƙiƙai da li'abbai su da asibci za su ci gado. Ma'ana idan babu shaƙiƙai akwai li'abbai, to su ne za su zamanto asibai. Idan akwai shaƙiƙai, su ne za su zamanto asibai. Idan akwai shaƙiƙai da li'abbai, shaƙiƙai sun hana li'abbai cin gado, sai su shaƙiƙai su zamanto su ne asibai, sai za su ci da asibci. Saboda haka wannan ayar sai ya zamanto ƴan uwan da ake nufi li'ummai ne. An fahimta? Wannan kuma mahallin ijma'i ne, amma hatta ƙiyasi ma da nazar ya nuna kan cewa su ake nufi. Tunda in akwai inda ƴan uwa ake nufi li'abbai ko li'ummai, aka ce kowannen su yana da sudusi, to ya za a yi da sauran dukiyar? Ba asibi, ba asibi. Saboda su ne mafiya kusanci da mamacin ta fuskar uba, na haka su ne asibai. Saboda haka su za su ɗauki sauran dukiya. Na haka wani ya nuna kan cewa ‘'yan uwan da ake nufi ‘yan uwa lil'um. Na'am.
وكان الذكر والأنثى في هذا
To sai ya zamanto da namiji da mace a cikin wannan
بمنزلة واحدة.
Manzila ɗaya, daraja ɗaya suke. Sai suka zamanto daraja ɗaya, bi ma'ana ba za a yi lizzakari mithlu hazzil unsayayn ba, tunda ba da asibci suke cin gadon ba. To wannan shine rabon wato rabon al-ikhwa lil um, yan uwa li ummai. Na'am.
باب ميراث الإخوة للأب والأم.
To sai kuma yanzu mu tafi zuwa ga babin rabon gadon yan uwa lil ab wal um, yan uwa ta fuskar mahaifi da mahaifiya, su ne wanda ake ce musu shaƙiƙai, yan uwa shaƙiƙai. Yanzu mun yi yan uwa li ummai, yanzu za mu tafi zuwa ga yan uwa shaƙiƙai. Na'am.
قال مالك: الأمر المجتمع عليه عندنا
Maliku ya ce, al'amari wanda yake abun gamuwa a kansa a wajenmu,
أن الإخوة للأب والأم
Cewa ‘yan uwa waɗanda suke ta fuskar mahaifi da mahaifiya
لا يرثون مع الولد الذكر شيئا.
Ba sa cin gado na wani abu tare da ɗa wanda yake namiji. Idan akwai ɗa namiji, wato ɗa na tsatso kenan namiji, to ‘yan uwa shaƙiƙai ba su da gado, domin ɗa ya hana su. Shine uban, shine jagaba wajen asibai, shine jagaba wajen asibci. Na'am.
ولا مع ولد الابن الذكر شيئا.
Haka nan ma ba sa cin gado tare da ɗan ɗa namiji, ba sa cin gadon wani abu. Ɗan ɗa namiji matsayin ɗa ne idan babu ɗa. Jika kenan, in akwai jika, ‘yan uwa shaƙiƙai ba sa cin gado. Jika wanda ya zo ta fuskar a jika namiji wanda ya gangaro ta fuskar ɗa namiji. To in akwai ɗaya, in akwai shi shi ma, to ‘yan uwa shaƙiƙai ba sa cin gado. Na'am.
ولا مع الأب دنيا شيئا.
Wala ma'al abi diniyan shai'a, haka nan ma ba sa cin gado tare da wato uba wanda yake mafi kusanci, makusanci, ba sa cin gadon wani abu. Wato uba makusanci ana nufin wato a ba a dan a fitar da wato kaka uban uba, tunda shi ma uba ne, ko kakan kaka a uban uba shi ma uba ne. Millata abikum Ibrahim, ko millata abikum Ibrahim. Kaga Annabi Ibrahim kaka ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya kira shi uba. To shi yasa nan sai Maliku ya ce diniyan ay qurban, al abi qurban, uba wanda yake makusanci ba kaka ba. To ƴan uwa shaƙiƙai ba sa cin gado in akwai mahaifi. Za dai su rage wa mahaifi in akwai su kuma akwai ɗa, za su rage wa mahaifi. Afwan, wannan matsalar ya kamata a ce da na yi ishara gare ta wata idan ku gane wata hikima ta shari'a. Kun ga idan an ce mahaifi idan akwai ɗa ko ɗan ɗa, nawa za a bashi? Sudus ko? Sudusi za a bashi. To idan babu ɗa, idan fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Amma in yana da, in akwai ƴan uwa, sai a rage kasan mahaifiya. Ko mahaifiya, domin an ce wali abawaihi li kulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth, fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Idan akwai mahaifiya, ai idan akwai ƴan uwa, in akwai ƴan uwa kuma akwai uba, kaga ba za su yi gado ba ko? Amma za su rage ma rabon uwa daga sulusi ya zuwa ga sudusi. Mutum ne ya rasu ya bar mahaifinsa da mahaifiyarsa, ba shi da ɗa, amma kuma yana da ‘yan uwa maza, ‘yan uwa shaƙiƙai. To nan uwa nawa za a bata? Sudusi ko? Sudusi za a bata. ‘Yan uwa shaƙiƙai za su yi gado? Saboda me? Saboda uba. Shine wannan wanda Maliku yake faɗa. To me hikimar aka rage ma uwa kasanta? Me yasa ba za a ba ma uwa sulusi ba? Eh, to me hikimar? Ai na faɗa, ai mun sani. Eh.
Akwai ‘yan uwa, nauyi zai ƙara.
Ahsant. Idan akwai ƴan uwa, nauyi zai ƙara akan uba. Da shine zai musu aure. Shine zai ɗauki nauyin su ya ciyar da su. In sun zo aure shi zai nemo musu, shine zai biya ku, shine zai biya sadaki. Shine zai wataƙila ma shi zai neman musu gida, ya biya kuɗin hayar shekarar farko. Shekara ta biyu ne sai ya ce musu lakum dinukum waliya din.
To wannan ita ce hikimar shari'a, cewa ƴan uwa sun rage kasan uwa saboda nauyin da uba yake da shi. Saboda nauyin da uba yake da shi. Na'am.
وهم يرثون مع البنات وبنات الأبناء ما لم يترك المتوفى جدا أبا أب ما فضل من المال.
Na'am, ya ce wahum, su ƴan uwa shaƙiƙai, yarithuna ma'al banat, suna cin gado tare da ƴaƴa mata, wa banatil abna, da kuma ƴaƴa mata na ƴaƴan maza, jikoki mata kenan. Malam yatrukil mutawaffa jaddan, matsawar shi wanda ya rasu bai bar kaka ba, aba abin shine uban uba. Ma fadala min al mal, sai su ɗauki abin da ya saura na dukiya, sai su zamanto su ne asibai.
يكون فيه عصبة.
Yakununa fihi asaba, sai su zamanto a cikin dukiyar su ne asibai, su za su ɗauki sauran dukiyar.
يبدأ من كان له أصل
Aslu faridatin musamma, za a fara da wanda yake da asalin farilla a bar ambato.
فيعطون فرائضهم.
Sai a ba su faralinsu.
فإن فضل بعد ذلك
Idan wani abu ya yi saura a bayan wannan,
كان للإخوة للأب والأم.
Sai ya zamanto ya kasance ga 'yan uwa li'ummai da li'abbai, wato 'yan uwa waɗanda suke shaƙiƙai.
يقتسمونه بينهم على كتاب
Suna raba su tsakankaninsu a bisa yadda littafin Allah ya ce.
ذكرانا كانوا أو إناثا.
Maza suka kasance ko mata.
للذكر مثل حظ
Ga namiji kwatankwacin kaso biyu na mace.
فإن لم يكن شيء
Idan babu wani abu da ya yi saura, To babu wani abu a gare su, tunda su asibai ne.
فلا شيء له. قال وإن لم يترك المتوفى أبا
Idan mamacin bai bar mahaifi ba,
ولا جدا
bai kuma bar kaka ba, Aba abin, uban uba kenan.
أبا أب. ولا ولدا.
Kuma bai bar ɗa ba.
ولا ولد ابن ذكرا.
Kuma bai bar ɗan ɗa ba namiji. Namiji ya kasance namiji ne ko mace.
فإنه يفرض للأخت الواحدة للأب والأم النصف.
To ita ‘yar uwa wadda take ta shaƙiƙiya, ‘yar uwa wadda take shaƙiƙiya ana ba ta faralin rabi idan ‘yar uwa ɗaya ce. Idan ‘yar uwa ɗaya ce, wato wannan ya faɗa mana rabon gadon ‘yan uwa idan suka haɗu. ‘Yan uwa shaƙiƙai idan suka haɗu, idan babu ɗa, babu jika namiji, babu mahaifi, idan babu mahaifi, idan babu mahaifi to za su ci gado. Gadon su kuwa shine za su ci gado ta fuskar asibci, za su ci abin da ya saura na dukiya bayan an ba ma masu asalin farali, kowa an ba shi kasonsa, sai su ɗauki abin da ya saura. In babu abin da ya saura, ba su da komai. To kun ji halin in sun haɗu kenan. To in sun rabu fa? In suka rabu, to sura ta farko shine ya zamanto akwai ‘yar uwa guda ɗaya shaƙiƙiya. To kamar yadda muka ce in sun haɗu suna cin gado da sharaɗin babu mai musu hajabi, kuma su waye ma musu hajabi? Mahaifi ko ‘ya'ya ko jikoki su ne suke musu hajabi. To haka zalika ita ma ‘yar uwa shaƙiƙiya. ‘Yar uwa shaƙiƙiya ita ma sharaɗin gadanta ya zamanto babu mahaifi, babu ɗa ko ɗan ɗa. Ɗan ɗa ɗin nan kuma ko mace ne ko namiji. To sai a bata farali, faralinta shine annis, sai a bata rabin dukiyar. Na'am.
فإن كانت اثنين فما فوق ذلك.
Na'am, fa in kana tathnatayn fama fawqa dhalik, idan kuma suka kasance ƴan uwa ne mata shaƙiƙai biyu da abin da yayi sama da haka,
من الأخوات للأب والأم.
Daga ƴan uwa waɗanda suke na shaƙiƙai, wato lil abi wal um, ta fuskar uwa da uba,
فرض لهما الثلثان.
To sai a farlanta, sai a yanka musu ath-thuluthan. Furida lahum ath-thuluthan, furida lahunna ath-thuluthan, sai a ba su sulusi guda biyu, sai a ba su sulusaini, kamar yadda ake ma ƴaƴa mata in su biyu ne. Na'am.
وإن كان معهما أخ ذكر.
To amma idan akwai namiji tare da su guda ɗaya,
فلا فريضة لأحد من الأخوات.
To babu yanke, babu farali, babu wato farali yankakken kaso ga wani, ga ɗaya daga cikin ‘yan uwa mata.
واحدة كانت أو أكثر من ذلك.
Ta kasance ita kaɗai ce ko sun kasance sama da haka.
ويبدأ بمن شركه في الفريضة.
Sai a fara da wanda suka yi tarayya da su da wato yankakken kasonsa, musammatin, a bar ambato, ko bi faridatin musammatin, ka faɗa? Na'am, da yankakken kasonsa abin ambato.
فيعطون فرائضهم.
Sai a ba su kasa-kasan su, faralin su kowanne.
فما فضل بعد ذلك.
Abin da ya saura bayan wannan na wani abu,
كان بين الإخوة للأب والأم.
To sai ya zama to tsakankanin ƴan uwa waɗanda suke na uwa da uba, su ne shaƙiƙai.
للذكر مثل حظ الأنثيين.
A ba ma lizzakari mithlu hazzil unthayayn, namiji yana da katankacin kason mace guda biyu.
إلا في فريضة واحدة.
Faqat, sai dai a cikin farali guda ɗaya kawai, wanda ita ce za mu bayani, ita ce wanda ake ce ma mushtaraka. To an fahimci halin rabon gadon ƴan uwa shaƙiƙai ko? Suna da hali nawa? Suna da hali nawa? Eh? Hali huɗu? Nan inda Malik ya faɗa hali huɗu ne, amma dai gaskiya hali uku ne, amma ya bari mu bi da Malik ya faɗa halaye guda huɗu ɗin. Amma ta hudun tana koma ya zuwa ga halin farko. Hali na farko su zamanto suna da yawa, maza da mata. Ai hali na farko su zamanto suna da yawa. Hali na farko su zamanto ‘yan uwa ne da yawa, maza da mata. To a wani hali za su ci gado idan suna da yawa? Na'am? Za su ci gado ta hanyar asibci. Da wani sharaɗi? Na'am? Ba uba, ba ‘ya'ya, ko ba jikoki. Ba uba, ba ‘ya'ya, ba jikoki. To a nan wajen in suka tashi cin gado, za su ci gado yaya za, wani irin gado, yaya za su ci gadon dukiyar? Da asibci. Ya an aka tashi raba musu, ya za a raba? Lizzakari mithlu hadhil unthayn. To kun ji hali na farko ko? Hali na biyu, ‘yar uwa shaƙiƙiya ita kaɗai. Ita yaya gadonta zai kasance? Na farali, da farali za a bata. Nawa za a bata? Rabi. Da wani, haka mutlaƙan ko sai da sharaɗi? Me sharaɗin? Idan ita kaɗai ce. Sannan ba uba, ba ɗa, ba jika. To, sai hali na uku, wanne ne hali na uku? Na'am, idan su biyu ne ko sama da haka, dukkaninsu mata. Ko? Idan su biyu ne dukkaninsu mata, nawa za a ba su? Eh? 2 bisa 3, sulusani, sulusi biyu. Da wani sharaɗi? Ba uba, ba ɗa, ba jika.
Wadih? To, idan akwai hali na huɗu, wanne ne hali na huɗu wanda Malik ya faɗa? Na'am, idan akwai ɗa namiji tare da ita ‘ya, a tare da ita ‘yar uwa, ko tare da ‘yan uwa mata biyu ko sama da haka. To haka ai ya koma surar farko, ko? Su ma nan wajen za a ba su lizzakari mithlu hadhil unthayn. Yace illa fi mas'alatin wahida, sai a mas'ala guda ɗaya. Aha.
لم يكن لهم فيها شيء.
Lam yakun lahum fiha shay, inda ba su da komai. Aka gama rabon gadon, dama su me suke ɗauka? Ba saura ba suke ɗauka? To an yi an ba mu kowa nasa, sun tashi ba su da ko ba ragowa. Ba ragowa. Kayi kaso, ba kuna a mathematics ba kuna yin remainder nawa ba? To ka gama kasanka ya shiga ya fito, babu remainder. To ya za su kasance a wannan matsalar? An samu ashabul furud masu yankakken kaso, kowa ya samu nasa, sai dukiyar ta ƙare, ba su da komai da ya saura, kuma ga kusancin su ga mamaci, shaƙiƙai ne, shaƙiƙansa. To
فاشتركوا فيها مع بني الأم في ثلثها.
To a cikin wannan matsalar sai suka yi tarayya da ‘'ya'yan mahaifiyarsu a cikin sulusunsu. Sai suka ce, to mun kyala mahaifin namu, mu mun zamanto ‘'yan uwanku ne li'ummai, saboda haka mu ma yanzu a ba mu kasan li'ummai. Sai suka tarayya da su a cikin sulusunsu. To yaya take matsalar? Ga nan zai yi bayanin ta. Wannan ita ce aka ta shahara a wajen malaman fara'id da cewa al-mushtaraka, wanda aka samu saɓani tsakanin malamai ahlul Madina da ahlul Hijaz suka tafi akan wannan yadda Malik zai raba ta. Ahlul Kufa suka saba, suka tafi akan yadda aka ruwaito Ibn Mas'ud ya raba ta, ya zamanto shine mazhabar Abu Hanifa da Ahmad ibn Hanbal. Na'am.
وتلك الفريضة.
To ita wannan farillar ita ce.
هي امرأة توفيت.
To mace ce ta mutu.
وتركت زوجها.
Kuma ta bar mijinta.
وأمها.
Da mahaifinta.
وإخوتها.
Da ƴan uwanta.
وأمها.
Na'am.
وأمها.
Wa ummaha, da mahaifiyarta.
وإخوتها.
Wa ikhwataha li ummiha, da ƴan uwanta li ummanta.
وإخوتها لأمها وأبيها.
Da ƴan uwanta ta fuskar mahaifiyarta da mahaifinta, wato shaƙiƙai. To kun gane mutane, kun gane magadan su wane ne? Na farko dai mai mutuwar mace ce, mace ce ba namiji ba, saboda dan a samu dukiyar ta kare. Ka san namiji shine mai ɗaukar rabi, saboda haka yayin da zaman to ka san yana da sama za a iya cinye dukiyar gaba ɗaya. Mace ta bar mijinta da mahaifiyarta da ƴan uwanta li ummai, da ƴan uwanta shaƙiƙai, ba li abiha, li abiha wa ummiha, su ne shaƙiƙai ko? An fahimta? Su ne ashabul furud ɗin a nan. Ga mahaifi, ga mahaifiya, ga ƴan uwa, afwan, ga miji, ga mahaifiya, ko ga ƴan uwa li'ummai, a ɗauka su su biyu ne, ga kuma ƴan uwa shaƙiƙai su su biyu su ma. An fahimta? Ita ce asalin farillan. To in an aka tashi rabawa, miji nawa za a bashi? Rabi. Uwa nawa za a bata? Sudusi. Me yasa za a bata sudusi? Saboda akwai ƴan uwa. Saboda akwai ƴan uwa sai a bawa uwa sudusi. A ƴan uwa li ummai nawa za a ba su? Tunda za a soma da masu faridatun musamma, nawa za a ba ma ƴan uwa li ummai? Sulusi. Ga sulusi ga sudusi, sulusi da sudusi nawa kenan? Nisf kenan. Ga can rabi na uba, na miji, ga ɗaya rabin, me ya saura? Zero. Eh, Saboda haka ya za a yi da ƴan uwa ya za a yi da ƴan uwa shaƙiƙai ga kusancinsu ga mamaci? Eh? Na'am? Sai su ne? To sai su dawo cikin lu'ummai. To, mu ji abin da Malik ya ce.
وكان لزوجها النصف.
To sai rabi ya kasance ga mijinta.
ولأمها الثلث.
Ga mahaifiyarta kuma sudusi.
ولإخوتها لأمها الثلث.
Kuma ga ‘'yan uwanta li'ummai sulusi.
ولم يبق شيء بعد ذلك.
Babu abin da ya saura bayan wannan. Dukiya ta ƙare. To.
فيشترك بنو الأب والأم في هذه الفريضة مع بني الأم في ثلثها.
Sai wato banul abi wal um sai suka yi tarayya a cikin wannan farillar a cikin sulusunsu.
فيكون للذكر مثل حظ الأنثى.
Sai ya zamanto lizzakari ga namiji mithlu hazzil unsa, yana daidai da kasan yar mace, ba unsaye ne ba, tunda nan ba asibcin suke ba. Sai suka ce mun haƙura da asibcin, mu ma yanzu a dube mu a matsayin ƴan uwa li ummai, kar a dube mu a matsayin ƴan uwa shaƙiƙai. Tunda in dai uwa ce, in dai mahaifiya, in dai mahaifa ce, mahaifar da su suka shiga da ta ba su, mu ma mun shige ta.
من أجل أنهم إخوة المتوفى
Saboda sun kasance, saboda kasance, saboda su dukkaninsu ‘yan uwa ne na wanda ya rasu li ummihi ta fuskar mahaifiyarsa.
إنما ورثوا
Sun ci gado ta fuskar mahaifiya saboda mahaifiya.
ذلك أن
An gane? To wannan ita ce wanda ake cewa al-mas'ala al-mushtaraka, wanda ita ce riwayar ahlul Madina daga Zaid ibn Thabit. Wannan shine inda Zaid ibn Thabit ya kasa ta saboda zurfin fahimtarsa. Babu sunna, babu rabo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan mas'alar. Amma nazar na Zaid ibn Thabit haka yayi, kuma haka shine qada'in Umar da Usman. Sayyidina Umar da Usman duk sun hukunta haka, kuma shine ra'ayin Zaid ibn Thabit. To da shi Malik ya ɗauka, da Shafi'i, da Umar ibn Abdul Aziz, da su Ishaq daga cikin malaman hadisi, Ishaq ibn Rahuya. Shi fa Sayyidina Ali radiyallahu anhu da Ubay ibn Ka'ab da Abu Musa al-Ash'ari sai suka ce ai tunda su ƴan uwa shaƙiƙai asibai ne, kuma za asibi yana ɗaukan abin da ya saura, kuma abin da ya saura a nan wajen babu ne, saboda haka babu ne nasu, ba za a ba su komai ba. Wannan shine mazhabar Abu Hanifa da Ahmad ibn Hanbal da Dawudu Zahiri. Da Dawudu Zahiri. To wacce ce tafi inganci? Na'am? To, abin da yake ƙarfafa mazhabar su Sayyidina Ali, akwai matsala da Ibn Abdulbarr ya kawo ta, wanda duk sun yi ijma'i kan yadda za a kasa ta. Suka ce matsalar ita ce, shi ma dai mace ce ta rasu, ta bar mijinta, ta bar mahaifiyarta, ta bar ɗan uwa li ummi ɗaya, kuma ta bar ‘yan uwa shaƙiƙai 10. Ta bar ‘yan uwa shaƙiƙai 10. To anan ya za a, miji nawa za a bashi? Rabi. Mahaifiya sudusi. Ɗan uwa li ummi sudusi. Ko? Sauran nawa? Ya za ku je ba komai? Ga rabi, ga sudusi biyu, sudusi biyu sulusi kenan. Sauran sudusi, sauran sudusi ɗaya, ko? Sauran kashi ɗaya cikin shida. Kashi ɗaya cikin shida sai a ba mu waɗannan ƴan uwa shaƙiƙai ɗin, a ce ku je ku raba, shine kason ku.
Kaga sun samu nan wajen, me yasa ba za su ce to a mayar da mu mu zaman toli ummai mu raba sulusi yafi mu je mu raba sudusi? Amma dukkanin malamai a nan sai suka yi ijma'i cewa a nan wajen sudusin za a ba su. Saboda haka kaga wannan yana ƙarfafa hujja ga mazhabar Sayyidina Ali. Amma dai qada'in ahlul Madina kenan, kamar yadda Malik ya faɗe shi a nan wajen, kuma da ita dai yawanci dukkan a mazhaba ake yi, kuma nan duk kotunan mu akan wannan kason ake. Saboda haka kar ka je ka ce shaƙiƙai ku zo ku ce ai a kar abin nan li'ummai su zo su ce a'a, shaƙiƙai ba za ku shigo cikin mu ba, ba ku da komai, mu muna kan hukuncin Sayyidina Ali. Alƙalai ba za su yadda ba a nan. Na'am. Eh. A wannan ai ba kaso ne yankakke ba, wannan ganin dama ne ai. Farzuquhum minhu da aka ce ai alal haf ne, kwadaitarwa ne, shine ake ce ma arradahu, ai musu yayyafi, a dan yayyafa musu. Eh, a tura su can ai musu radahu. Wannan ana magana waɗanda kamar zawil, wanda su aslan ba sa cikin magada amma kuma suna da kusanci, kamar urul arham, dangin uwa, wanda su ba sa cin gado, ƴan uwan uwa ba. Na'am.
وذلك أن الله تبارك وتعالى قال في كتابه:
Wannan kusa shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cikin littafinsa.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
Idan mutum ya kasance ana cin gadonsa kalala, aw imra'atun, ko mace ita ma aka zo ana cin gadonta kalala, wato ba uba ba ƴaƴa, walahu akhun aw ukhtun, kuma yana da ɗan uwa ko ƴar uwa, falikulli wahidin minhuma sudus, kowanne daga cikin su ɗan uwan da ɗan uwan suna da sudusi. Fa in kanu akthara min dhalik, in sun kasance sun fi haka yawa, fahum shuraka'u fi thuluth, to su masu tarayya ne a cikin sulusi. Aha.
ولذلك شركوا في هذه
To saboda haka ne sai aka hada su, aka tara su a cikin wannan farilla.
لأنهم كلهم إخوة المتوفى.
Li'annahum kullahum. Na'am, saboda dukkaninsu su din dukkaninsu, me yasa kai nasaba? Li'annahum kullahum. Saboda tabi'i ne, badal ne na hum, tabi'i ne na mansub. Li'annahum mansub ismu inna ko ismu anna, dukkaninsu ƴan uwa ne na wanda ya rasu li ummihi, ta fuskar uwarsa. Saboda haka aka ba su gado. Na'am. Wadih, kun fahimci al-mushtaraka ko? Kun fahimci al-mushtaraka. Kun fahimci kuma mi rabon gadon ƴan uwa shakikai. Na'am.
Sauran fuska biyu kenan, wancan an ce uba da zai ɗauki responsibility gaba ɗayan su, sai kora wancan ya ita kuma a nan tun da an ce ƴarta ta mutu, kuma ƴaƴan ta uwan lalace wadda ta mutu, sai ta bar iyayen, ta bar babban mamanta, amma babu baba a ciki. Kenan ƴaƴan kenan uwan za su ci gado ko babu ɗaya ci, kuma wancan babanta zai ci gado.
A ai baba ba, in akwai baba ba ta zama kalala. Wacce kake so kai tambaya akai, mushtaraka din? A'a, mushtaraka fa guda ɗaya ce. Uwa ce da miji da mace ce ta bar miji da mahaifiya da ƴan uwa li ummai da ƴan uwa shaƙiƙai.
Ita ce wannan.
Na'am?
Ita ce wannan.
Ita ce wannan, ita ce mushtaraka. Ita ce mushtaraka, na'am? Wacce ce ta baya din? Ta me? Rabon gadon ƴan uwa li um. Eh, ai shi din ne, ai ita ce ma a nan din ai.
Ai ita ce a nan mushtaraka din ma, ai shi yasa ayar duk ya kawo ta guda ɗaya. Ayar da ya kawo wajen mirasul ikhwa lil um, shi yasa ke kawo ta a wajen mushtaraka din. Ai ita ayar ita ce dalilin sa na ishtirakin, inda Allah ya ce fahum shuraka'u fi thuluth. To tunda Allah ya ce su masu tarayya ne a cikin sulusi, kuma waɗannan ƴan uwa shaƙiƙai su ma suna da sun yi tarayya ta wajen uwa tare da ƴan uwa li'ummai, saboda haka sai suka zo suna neman su ma a ba su nasibin su, su zamanto fahum shuraka'u fi thuluth. Na'am.
Ina lura da wannan bayani. Mace ce
Ta haifi mace. Mace ta haifi me? Ta haifi ɗa ɗaya. Eh. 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 Ya zai fi su iko a ɓangaren uwa? Ba zai fi su, wato, idan ai ana maganar ‘yan uwan ne. Idan ɗaya daga cikin waɗancan biyar suka rasu, in ɗaya daga cikinsu ya rasu, in aka tashi cin gado, shi wannan wanda ta haifa a wancan gidan, shi za a ba shi sudusi. Su kuma wancan sai su ɗauki sauran dukiya ga baki ɗaya. Ya danganta in mutum ɗaya ne fa. Ya danganta da yawansu. Yanzu a ce, kamar misalin da ka kawo, mace ta je ta haifi ɗa ɗaya a wani gida, ta je ta haifi Sale, sai ta tafi wani gidan, sai ta je ta haifi Zaidu da Usama da Harisu. Kaga ta sami 'ya'ya uku a can ko? To idan Zaidu ya rasu, Zaidu da ya tashi, da ya rasu ba shi da uba, ba shi da ɗaya, ba shi da 'ya'ya. Kaga ya zama kalala. Ko? Su waye za su gaje shi? Mahaifiyar tana nan. Na'am? Mahaifiya nawa za a bata? Eh? Sulusi? Saboda me? Nawa za a ba ma mahaifiya? In akwai ƴan uwa, nawa ake ba ma mahaifiya? Eh? Fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Tunda akwai ƴan uwa, sudusi za a ba ma mahaifiya. Ko? Sai a bata sudusi. Eh? A gara su saba da shi. Gara ku saba a soro duk haka ake faɗa. Sulusi, sudusi da sauransu. Kashi ɗaya cikin shida ya yi tsawo a faɗe shi haka. Ko ba ku fahimce shi ba? Eh? Ai shi yasa na sake maimaitawa ya ji sosai. To, mahaifiya nawa za a bata? Kashi ɗaya cikin shida. Shi kuma Saleh wanda ta haifa a wancan gidan nawa za a bashi? Ba, kaga mahaifiya ce ta haɗa su tare da Zaid wanda ya rasu. Nawa za a bashi? Na'am? Ban ji ba. Shi ma ɗaya bisa shida. Ko? Kaga ɗaya bisa shida ga ɗaya bisa shida, sulusi ɗaya bisa uku ya tafi kenan. To, su kuma waɗannan da Usama da Harisu, su kuma shaƙiƙai ne. Saboda haka ya za su, wani irin gado za a ba su? Eh? Asibci, sai a ba su asibci. Abin da ya saura nawa ne? 2 bisa 3 ko? 2 bisa 3. In suka tashi rabawa, kowa zai samu 1 bisa 3 ko? To kaga rabonsu ya fi na Salihu. To amma a ƙaddara cewar da ta tashi a ɗaya gidan, a gidan su shi Zaidu da ya rasu, ‘ya'ya biyar ta haifa. ‘Ya'ya biyar ta haifa. Kaga biyar su ne za su raba sulusi biyu. Biyar ɗin nan su za su raba sulusi biyu. Kaga kowanne daga cikinsu nawa zai samu kenan? Kaga zai samu kaso 5 cikin 15.
Kaso 5 cikin 15, kaso 4 cikin 30. In 30, kaga shi kuwa wancan da yake sudusi zai samu, kaso 5 zai samu, kaso 5 cikin 30. Su kuma waɗannan amma kowannen su kaso 4 zai samu cikin 30. Kaga ya fi su. Saboda me? Saboda sun fi yawa. Amma yayin da suka zamanto ba su da yawa, sun fi shi. Na'am. Na'am, man Siraj. Eh. Da ɗan uwan ta bar mahaifi, mace ta mutu ta bar mahaifiya da ɗan uwanta shaƙiƙi ɗaya, da kuma ta bar li'abbai, kuma ta bar li'ummai, ko? To ba mu zo rabon gadon li'abbai ba. Ta bar mahaifiya dai, kaga ba wanda zai hana ta gado. Nawa za a bata? Sudusi, saboda akwai ƴan uwa ko? Kaga tana da sudusi. Shi ƴan uwa li'ummai nawa za a ba su? Eh? Sulusi. Za a ba su sulus, kashi 1 cikin 3. Abin da ya saura kuma sai a bama, to, abin da ya saura wa za a bama? Ga shaƙiƙai, ga li'abbai. To, wa za a bama? Eh? To, li'abbai fa? Ba su da komai, saboda me? Dan me za ka hana su? Eh? Shaƙiƙai sun kare su. Shaƙiƙai sun fi kusanci da mamacin bisa li'abbai, domin dukkaninsu ta hanyar uba suka haɗu. Sai dai su sun ƙara hanyar uwa, saboda haka sai suka hana li'abbai cin gado. Na'am? Li'ummai za su samu, saboda su kasansu na dangantaka ne ta ɓangaren uwa. Su farali ne, su ko wancan saboda asibci ne, dole ya danganta da kusancinsu ga mamacin.
Sai a tambayi.
Na'am. To. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.